Na rantse da Allah, ko da Allah ya yi nufin cewar kai talaka ne, Allah ya nufin ke talaka ce, to sai ka yi arziki. Domin addu'a tana canja ƙaddara. Addu'ar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake yi, Allah ya bashi a duk wani abu da yake da buƙata. Sannan da addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi, za mu yi muku bayanansu a cikin yardar Allah. Matuƙar mutum ya riga ya yi wannan ko yana yin su, bi iznillahi ta'ala, alfarmar sayyidina Rasulillah, ƙaddaransa zai canja daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ƙaddaransa za ta canja daga ƙaddaran talauci zuwa ƙaddaran arziki. Ƙaddaranka za ta canja ta duk irin abun da kake tunani na samun alkhairi, alfarmar sayyidina Rasulillah. Saboda haka za mu yi bayanin yadda wannan abu yake yanzu cikin yardar Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani cikin yardar Allah. Yau ma za mu yi bayani akan wannan fa'ida wanda addu'a ne mai girman gaske. Za mu yi muku bayaninta. Wannan addu'ar san samu ka lazumce ta a kullum. Idan ba za ka iya lazumta a kullum ba, za ka iya lazumta a kullum ba, to ka ware lokaci. Ko da sati ɗaya ne, a ce kullum ka yi kamar 3,333. 3,333. Haka ya kamata a yi wannan aikin. Kuma a rinƙa sadaka, a rinƙa sadaka. Da daddare addu'an ba yawa. Ga ta za mu karanta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairil faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairil faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairil faqir. Wannan ita ne addu'ar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake yi. So, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan addu'ar da yake yi, sai da Allah ya bashi mata, ya bashi sana'an yi da duk abin da ya buƙata a gurin Allah. Addu'ar kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ka gama wancan 3,333, sai ka karanta wannan addu'ar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita kuma 133. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ka lazimci wannan, ka lazimci wannan. Wallahi bashin da ake bi ka ko ya kai dala da Gwauron Dutse akan girma, sai Allah subhanahu wataala ya biya maka bashin. Sai Allah subhanahu wataala ya baka jari, ya baki jari, ya baka sana'ar yi, ya baki sana'ar yi. Sai Allah subhanahu wataala ya rufa miki asiri, ya rufa maka asiri. In baka da gida, ka lazimci wannan ka gani, Allah tabaraka wataala zai azurta ka da gidan da zaka zauna. Allah subhanahu wataala zai maka duk wani abu da kake buƙata na alkhairi a duniya. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Hadha wassalam.